Bismillahirrahmanirrahim. Yin abin da zuciya ke so, kashi na 46. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samir zai kashe 'yar mutane. Jinin da ta gani ya bala'in bata tsoro. Tsayar da Rahima ta yi da ƙyar, sannan ta kama hannunta ta ɗaura a bayan wayanta, sannan ta kai hannunta gefen cikinta ta riƙe ta gam ta ja ta. Kasa ɗaga ƙafa Rahima ta yi, sai jini da ya shiga bin ƙafafuwanta yana gangarowa ƙasa da yawa. Salati Ummi ta idan ta tsorata ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, you are bleeding, kar jininki ya ƙare. Zauna." Mayar da ita kan gado Ummi ta yi, gabanta na faɗuwa. Da sauri ta juya ta yi wajen kayan Rahima da ta gani akwati a nan ƙasan, ta shiga duba pad, ta ciro da pad da Allah ya taimake ta gani, sannan ta ɗauko wata 'yar doguwar riga ta dawo wajen gadon. Hannunta na rawa sosai ta haɗa mata pad guda biyu jikinta pad ɗin, sannan ta kama ƙafafuwan ta saka mata. Ta wuce bayi da sauri, tawul ta ɗauko ta tsoma a ruwan zafin da ta haɗa ta fito da shi, ta zo ƙafafuwa da suka ɓaci da jini ta shiga sharewa. Jin muryar Nur yana ƙwala mata kira yasa ta ce, "Help Samir to his room ya shirya, we are going to the clinic now." "Ina zuwa, gani na fitowa," ta yi magana tana share mata jinin. Sai da ta gama ta sannan ta koma bayi ta wanke tawul tas ta ajiye ta fito. Doguwar rigar ta ɗauka ta zura mata, sannan ta sake koma akwatin ta nemo wani ƙaramin hijabi ta zo ta saka mata, sannan ta ɗan ɗaga ta ta janye zanin gadon da ya mugun ɓaci. Ta shiga bayin Rahima ta saka a washing machine ta fito tana kallon yadda katifar ita ma ta stain, but ba ta da lokacin gogewa. Juyawa ta yi ta fice. Ganin Samir da Nur ba sa falon yasa ta yi ɗakin Samir. Tun kafin ta buɗe ƙofa take jin kakarin aman Samir. Alluran was way too much for him. Overdose mommy ta yi ta mai sosai, hakan ya sa wannan mugun ciwo ya kama shi, ya haɗe mai da zazzaɓin da yake yi da safe. Da sauri ta buɗe ƙofa ta shigo, hango Samir da Nur da ke riƙe da shi ta yi a bayin shi yana kwara amai kamar zai sume. Nur na mai sannu. Da sauri ta bayin cike da mugun damuwa ta ce, "Har yanzu bai daina aman ba, Nur?" Hannun shi Nur ya mika mata ya ce, "Ummi, riƙe shi dan zai iya faɗi, ina zuwa." Rike shi Ummi ta gabanta na faɗuwa sosai. Idan akwai abin da ta tsana shine ta ga yaranta na rashin lafiya. Wardrobe ɗin shi Nur ya je ya ɗauko mai wata simple T-shirt ɗin shi black mai V-neck, sai wando da belt. Ya dawo bayin lokacin aman ya tsaya. Tawul ya ɗauka ya jiƙa ya share mai baki da wuya da ƙirji da ya ɓata, sannan ya riƙe shi. Da taimakon Ammi suka iya saka mai riga, sannan ya saka mai wandon suka fito daga bayin. Nur suka fita da shi waje. Bai gani wallahi, sai maganan da yake ji sama sama. His eyes are blue. A mota sojoji sai yi mai sannu suke, ganin ogansu ba lafiya. A motar shi ya sa shi zai shiga. Ammi ta ce, "Mu je ka ɗauko matar." Saura ita, ita ma ba lafiya. Da sai ne ya ce, "Subhanallah." Ya kalli sojojin da suka zagaye gaban motar ya ce, "Stay here da shi." Sannan ya bi Ummi suka cikin gida, suka hau stairs suka yi sallama. Suka yi small falo. Abu ya taka da ya ji ya yi ƙara, hakan ya sa ya ɗaga ƙafafun shi tare da kallon ƙasa. Ganin syringe ya sa ya tsuguna a hankali ya ɗauka yana kallo, ganin ɗan ragowar ruwan allura mai kala baƙi-baƙi. Da sauri Ummi ta ce, "Allurar me wannan kuma?" Tashi Nur ya yi, miƙewa ya jefa syringe ɗin cikin aljihun shi ya ce, "I don't know." Ɗakin Rahima Ummi ta buɗe suka ta shiga yana biye. Kallo ɗaya ya ma katifa ya ɗauke kai da sauri. Ƙarasa wajen Rahima da ke wani irin nishi nishi Ummi ta yi ta ce, "Inna lillahi, this girl is in pain. Zo ka ɗauke ta Nur mu tafi." A hankali Nur ya taho. Yanda ya ga tana yi ya ji wani irin mugun tausayin ta a ran shi. Shi mutum ne yana ba da bala'in tausayi, ya fi all the four of them tausayi. Ya Samir kuma ya fi dukkan su jarumta da courage, dan baya mantawa da baban su ya rasu. Shi kaɗai ke ne bai yi kuka ba, ya daure sannan ya jagoranci komai. Da shi da Baffa suka ma abban su wanka. Shi Muhammad shi kuma is very simple, Allah ya yi shi da bala'in saukin kai. Sai Mu'az, Mu'az very innocent, ga shegen surutu akan gidansu kenan. Ɗaukar Rahima yayi a hankali, ya ji jikinta kamar wuta, ya wuce ya fita da ita ɗakin Ummi, biye da su har suka sauka ƙasa. Ƙofar falon Ummi ta rufe, ta zaro key daga bayin ƙofar, ta kulle ƙofar da ke ta sa key a cikin purse ɗinta, sannan suka tafi. A baya ya kwantar da Rahima, Samir kuma ya zauna a gaba, amma ya kwantar mai da kujeran ya rurrufe ƙofa. Ita kuma Ummi ta koma motar ta, direba ya ja, sojojin na ɗaga musu hannu suka tafi. Babban clinic ɗinsu, wani private asibiti da family su duka ke amfani da shi. Nur ya tafi, da yake an san su da mai asibitin abokin abban su Samir ne kafin ya rasu. Aka karɓe su aka emergency room da Samir. Rahima kuma aka shiga da ita wani ɗaki. Ummi ta bi su, shi kuma Nur ya bi Samir. Yanda Rahima ke nishi yasa da sauri aka shiga mata fixing drip, aka saka mata oxygen. Sannan babban likitan da ke duba ta kalli Ummi ta ce, "Me ya same ta haka, madam?" Tana maganan idanuwanta suka sauka kan riganta da ya jike da jini. Da sauri doctor ta yaya rigan ta ce, "My God, she is bleeding. What happened to her?" Ba tare da Ummi ta bari sun haɗa ido ba ta ce, "I think she had 80." Da sauri doctor da yake musulma ce ta ce, "Subhanallahi, take her to see Girl." Ta ma nurse ɗin magana tana kwance agogon hannunta tana zara zobunan. Ganin yadda Ummi ta yi sa Ta kamo ta suka fito daga ɗakin. Kujera ta nuna mata ce, "Just sit here. Your daughter will be fine." "Okay, I'm coming." Ta yi magana tana wucewa tiyata. Nur ne ya dawo wurin ya zauna kusa da Ummi da ta mugun damu. Ya ce, "Ina suka kai ta, Ummi?" A hankali Ummi ta ce, "Tiyata." Dan jimi bai ce komai ba. Can Ummi ta miƙa mai wayan ta ce, "Nemo min nan baffan ku." Karɓar wayan Nur ya shiga binciko lambar, ya ce, "Ummi, da ba a kira su ba, bana so kowa ya sani." Girgiza kai Ummi sai a hankali ta ce, "Baffan ku mahaifinku ne. Idan da mahaifinku na da rai, ai dole ya zo nan ko Samir ɗin shi ɗan shi ne, kuma shi mahaifinku ya ba amanar ku." Dialing lambar baffan Nur ya yi miƙa mata, ta karɓa, ta kara a kunne, ta sanar da shi yana ma kan hanya ne. Ya ce mata bari ya yi kwana ya zo. Wani likita ne ya fito yana zari yana share zufa da tawul. Da sauri Nur ya tashi. Ummi za ta tashi, Nur ya ce, "Ummi, please ki zauna, kin san yawan tafiye-tafiyen nan might result to a problem." A hankali Ummi ta ce, "To amma ya Samir ɗin?" Murmushi dakta ya mata ya ce, "Sweet mother kenan, ba mu da kaman ku, your son is so fine." Sannan ya kalli Nur ya ce, "You are his brother, right?" Ya da mai kan Nur ya hakan yasa doctor ya ce, "Come with me." Bin shi ne har zuwa office ɗin shi, ya nuna ma Nur wajen zama. Sannan ya ƙarasa ya zauna yana cire lab coat ɗin jikin shi. Ya ce, "We are lucky to stabilize his condition. Wallahi inda a ce kun bar shi ba ku kawo shi hospital ba, da ya rasa ran shi, dan he took overdose na sex arousal inducement injection, and da ba dan aka haɗa musu ƙarfin bala'i da suka fi ƙarfin jinin shi. Maza sun kasa gane cewa amfani da wannan abin bai da kyau. Kaga kamar su Viagra da sauransu da suke ƙara ma mutum ƙarfin kana, duk bai kamata ba. Barin ma shi da ya haɗa kala-kala daban-daban. He is luckily Allah ya ce yana da sauran kwana a duniya sai sa ku kawo shi on time. Yanzu mun tsotse all maganin daga jikin shi, sannan mun yi stabilization nashi, sai magungunan da zan rubuta maka da you will have to get them for him." Gyaɗa mai kan Nuriya a hankali, duk da kam ya ga alluran a ƙasan ɗakin su, but ya kasa gaskata ya Samir can do something like that. Me zai yi da sexual inducement drug? Gaskiya baya Samir akwai dai wani abin a ƙasa. Karɓar prescription sheet ɗin ya yi fita daga office ɗin, ya yi pharmacy ya sayo magunguna ya kai ma dokta. Dokta ya karɓa sannan ya fito ya dawo wajen Ummi ya zauna. Ganin an yi la'asar ya sa ya wuce ya fita. La'asar ya yi a masallaci sannan ya fito ya dawo cikin asibitin ya zauna kusa da Ummi. Dokta da ta duba Rahima ne ta dawo daga tiyata. Ganin Ummi da Nur ya sa ta ce, "Please ku biyo ni zuwa office ɗina." Tashi Nur ya yi da taimakon shi ya ɗaga Ummi. Ta tashi tana takawa da ƙyar suka yi office ɗin dokta. Kujera ta nuna musu, zaunar da Ummi yayi sannan ya zauna, da yake ta san su sosai dan she is used to the family. Ta ce, "Mommy, who raped that girl?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bai da zuciya ne? Bai da imani ne? Ina imanin shi je? Me yarinyar nan ta mai ya raping ɗinta har da tear? Da sauri Nur ya tashi ya fita don ba zai iya jin sirrin yayan shi ba ko kaɗan. He find it disrespectful. Ya fita tare da rufo musu ƙofa ya hanyar ɗakin da aka kai Samir ɗin. Cike da tsantsan damuwa Ummi ta ce, "Yanzu ya take?" A hankali doctor ta ce, "I have stitched her yanzu. Yanzu zan baki magunguna da za a sayo mata don ta warke da wuri. Sannan ta haɗe ta yadda ta samu ne sa she was seriously bleeding, but yanzu mun tsayar da bleeding ɗin, and tana da malaria 2 plus, shi ma we are treating her on it. Ba yau za ta bar hospital ɗin nan ba sai mun ga ta sami sauƙi. Sannan za ta dinga sit bath ko nan da anjima ne idan ta farka sai an mata. Mommy, zaki iya kina mata ko na sama miki nurse da za ta dinga mata?" A hankali Ummi ta ce, "Zan dinga mata." Rubuce rubuce doctor ta yi ta mika ma Ummi, ta ce, "Ga magungunan da za a saya mata yanzun nan." Karɓa Ummi ta tashi ta fito. A hankali Nur ta gani zaune inda suke, yana ganin ta ya tashi ya riƙo ta, ya zo ya da ita, sannan ya karɓi takardar ya je pharmacy, magungunan ta da yawa har da drip daban-daban da allurai, ya dawo ya kai ma doctor, sannan ta koma wajen Ummi ya zauna. Sai ga Baffa ya shigo reception ɗin. Da sauri Nur ya tashi ƙarasowa Baffa yi wajen yana gyara zaman babbar rigan jikin shi. Ya zo wajen su cike da girmamawa. Nur ya gaida shi, amsa shi ya ce, "Ina Samir ɗin? Me ke damun shi? Me ake buƙata? Kayi komai?" Ya mai kai Nur ya ce, "Nayi." Da sauri Baffa ya ce, "Mu je na gan shi." Yin ɗakin suka yi, duk da ba a bar su sun shiga ba, bar suna hango shi yana kwance, ƙarin ruwa ake mai a duka hannayen shi. Haka suka juyo suka koma wajen Ummi. Suna asibitin har isha'i. Sallar isha'i suka yi suka shigo ciki, har lokacin Ummi na zaune a reception. Duk da ta yi sallah suka ƙaraso wurin. Baffa ya ce, "Nur, ɗau mahaifiyarku ka kai gida, ba za ta iya zaman jinya ba. Masu ya so ya zo ya zauna da Samir ɗin, kai ka wuce gida wajen iyalinka." Da sauri Nur ya ce, "Baffa, zan zauna da shi, please kar ka hana ni." Dan jin Baffa yayi sai kuma ya ce, "To shikenan, ka zauna, bari na je na ije mahaifiyar taku a gida." Da sauri Umma ta ce, "Na tafi, Rahima fa?" Cike da tausayin ta Baffa ya ce, "Akwai nurses around, sannan ga Nur, kin san ke baki da lafiya."
Dokta ya ce miki ki dinga hutawa, gobe za a iya kiran mahaifiyar yarinyar ta zo ta kula da ita. Da sauri ne ya ce, ba ma sai an kira su ba, Nabila ta zo gobe. Yayi magana da Samir already told them about mommy. Su Rahima wani kallo Baffa ya mai ya ce, Nabila mai ƙaramin yarinya ne za ta zo jinya? Bari dai Allah ya kai mu gobe za mu ga me zai faru. Tashi mu je. Daga Ummi Nur ya fito da ita har wajen motar. Baffa ya sa ta a baya, zama ta yi a hankali, sannan ta kalli Nur cike da damuwa ta ce, don Allah Nur, ka kula da su da kyau kaji, in yayan ku ya tashi ka kira ni ne magana da shi. Ya mata kai cike da tausayin ta ya ce, to Ummi, kar ki damu, he will be fine. Mai da ƙofar ya rufe, Baffa ya shiga ya ja motar suka fita. Daidai lokacin wayan Samir da ke aljihun shi ya ɗauki ruri. Kallon wayan yayi, ganin Abba a jiki yasa ya ɗan yi mamaki, waye kuma Abba? Har wayan ta katse bai ɗauka ba sai aka kira na biyu, ya ɗauka ya kara a kunne kafin ya yi magana. Abba ya kira sunan shi, Samir. A hankali Nur ya ce, bai da lafiya ƙanin shi ne Nur. Da sauri Abba ya ce, subhanallah, me ke damun shi? Zazzaɓi ne kawai, muna ma hospital yanzu. Salati Abba ya cike da damuwa ya tambayi Nur address ɗin asibitin tare da faɗa mai zai zo gobe insha Allah. Komawa ciki Nur ya yana waya da Nabila. Ɗakin Rahima ya fara zuwa, ganin nurse a ciki da ta ce mai ita za ta kula da ita yasa ya fita daga ɗakin ya yi ɗakin Samir. Zama yana kallon fuskan Samir ɗin yana waya da Nabila a hankali kafin su yi sallama. Kiran sallar assalatu ya sa Samir ya buɗe idanuwan shi da suka mai mugun nauyi. A hankali sosai ya ji ciwon kan da yake ji ya ragu sosai, sai dan tashin zuciya. Hannun shi ya kalla da ya ga an ƙara mai ruwa on both hand, sannan ya ga Nur zaune kan plastic chair, ya ɗaura kanshi jikin gadon yana bacci. Dan shi idanu yana ƙoƙarin tuna abin da ya faru da shi kafin ya buɗe idanun. Da ƙyar idanuwan shi ya ɗaga ya ɗaura kan Nur a hankali, sannan ya ɗaga a hankali ya tashi da ƙyar, ko ina jikin shi na mai wani irin ciwo. Ya ɗan ja jikin shi ya jingina da gado. Motsin da Nur ya ji yasa ya buɗe idanuwan shi, ganin Samir ne ya tashi zaune yana cije lips tare da dafe kanshi da ya ɗan sara mai. Yasa ya ce, ya Samir, ka tashi? Sannan me ke maka ciwo? Bari na kira doctor. Ya juya zai fita, hannun shi Samir riƙe da sauri ya juya ya ce, menene, me ke maka ciwo ya Samir? Ya tsine fuska ya cike da dauriya da jarumta irin tashi ya ce, I'm fine, I want to shower, jikina ba daɗi. A hankali Nur da ya ji kamar zai mai kuka dan ya san dauriya ce kawai ya ce, sannu, bari na kira doctor a cire maka drip ɗin. Ya juya ya fita, ko minti 2 ba a bai dawo tare da Dr. Samir. Kasancewar doctor ya san Samir sosai ya ce, soja an tashi wai, sannu, an jijjiga fayil ɗin sojoji, me ke maka ciwo yanzu? Dan murmushi Samir ya ce, nothing, just wanna show. Da sauri doctor ya ce, yes, zaka fi jin daɗin jikinka. Sannu, yayi magana yana cire mai. A hankali ya sauko daga kafafun shi ƙasa, duk suna kallon shi, sannan ya sauka daga kan gadon a hankali. Dan limshe ido ya da sauri tare da dafa goshin shi. Dan jiri yake ji, da sauri dokta ya riƙe shi. Nur ma haka. Dokta ya ce, I think ka bar wankan nan sai an jima, jiri bai gama sakin ka ba. Dan ya ne fuska ya cije lips ɗin, cikin muryan shi da ke tare da ciwo ya ce, I can manage. No, help me to the toilet, ka kawo min kaya. Rike shi Nur ya ce, yes, akwai some of new kayanka da na karɓo daga wajen tela a mota na da kuma few English ways. Bayin ya buɗe suka shiga, ya mai setting hot water, sannan ya juya ya fita tare da rufo mai ƙofa. Kaya Samir ya shiga cirewa, bayin very clean ɗin asibitin masu kuɗi ne sosai. Rataye kayan shi a hanger, sannan ya bi gaban shi da kallo, ganin alamun jini, rintse idanu yana tunanin abin da ya faru. Hankali sa hannu ya kunna hot shower ya shiga wanka, komai na dawo mai fresh a brain ɗin shi. Sai da ya gama wankan tas sannan ya wankan tsarki, ya brush da sabon brush da asibitin suka ijiye musu a bayi da sabon toothpaste, sannan ya ɗau sabon towel ya ɗaura ya kira Nur da muryar shi da bata fita da kyau. Nur. Da sauri Nur ya gaban bayin ya ce, ga nan yayan mu. Da shigo bayin a hankali ya ce, give me soft clothes marasa nauyi. Wata farin polo shirt Nur ya ɗauko ya ɗaukan mai da dogon trouser, sannan ya je gaban bayin ya ce, ga su nan ya Samir. Murya can ƙasa ya ce, come inside. Buɗe ƙofar a hankali Nur ya shiga ya bashi kayan, ya kwashi waɗanda ya cire daga kan hanger ya fita da su, ya linke ya ijiye cikin jakan kayan. Almost 5 minutes ya ɗauka sannan ya fito daga bayin yana tafiya a hankali, ya wani irin mugun kyau ya ɗan faɗa. Tashi Nur ya da sauri ya riƙo shi ya zaunar da shi gaban gado yana kallon fuskan shi ya ce, sannu ya Samir, are you hungry? Mai zan je na sayo ma? Girgiza ma Nur kai ya ce, I'm not hungry, I want to observe salad. Da sauri Nur ya ce, okay. Dadduma da yake tare da kan ɗaya ɗauko daga mota ya ciro ya shimfiɗa mai. Zama ya a hankali dan jirin shi ya fi damun shi, ya sallolin a zaune sannan ya haɗa da na asuba da aka tada a ɗan hospital. Sai da ya azkar ya tashi daga kan dadduman ya hau kan gado. Fitowa daga bayin Nur yayi zo yayi sallah akan nashi dadduman. Yana idarwa ya tashi ya jiyo yana linke dadduma yana kallon ya Samir ɗin da ya ga ya lumshe ido kamar wanda ya zurfi a tunani. Yayi shiru, ijiye dadduman yayi zauna akan kujera, hannun Samir ya kama ya riƙe a hankali.
Ya ce, "Ya Samir, menene? Tunanin me kake?" Buɗe idanun shi da suka ɗan yi ja yayi ya ɗaura kan Nur. Murya can ƙasa ya ce, "Where is my wife?" Mai da kanshi ƙasa Nur ya ce, "Tana hospital ɗin nan." Ita ma buɗe idanu da kyau Samir ya yi. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.